Salatu tasbihi. To, kaifiyan salatu tasbihi ana yi ne Fatiha, bayan mutum ya yi niyya raka huɗu ne, Fatiha ɗaya, sai ya karanta sura ma ta yassara min alquran, sai karanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar 15 a tsaye. In yayi ruku'u, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar 10. In ya dawo, sami Allahu liman hamidahu, sai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar 10. In yayi sujudi, sai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar 10. In ya dawo ya zauna, ya yi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar 10. In ya koma ya sujudi, sai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar 10. In zai tashi sai ya zauna, sai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar, kamar jilsatul istiraha. A kowace raka'a zai yi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah akbar 75 ne. Raka'a biyu zai yi 150 kenan. Raka'a huɗu zai zamo 300 daidai kenan. Wannan shine ake cewa salatu tasbihi. Wanda suke cewa salatu tasbihi hadisi ne wanda yake ra'ifi, to a kaddata ra'ifin ne. Idan hadisi aka ce ra'ifi, an ce ma ra'ifi min jihatul matani ko min jihatul sanadi? A sanadin ne, domin yana da hanya 10. Hadisin tasbihi yana da hanya daban-daban, riwaya hanya 10. To wanne ne, sanadin ne bai da kyau ko matanin ne? To in matanin ne bai da kyau, wannan a kadatta ma aikin alhairi ga baki ɗaya, ko da ra'ifi ne, ana aikin alhairi da shi, shi wannan ba a hanawa. Hadisi ko da ra'ifi ne, in aikin alhairi ne ba a hana yinsa, domin kuma aikin da ake yi, tasbihin da ake yi, abin da ake samu a ladansa, me zai hana samun ladansa? Babu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi abu guda 10 ga wanda suke nafilatul tasbihi. Saboda haka yin nafilatul tasbihi aiki ne wanda yake da alkhairi, yana cikin ahadisu na Rasulu sallallahu alaihi wasallama, akan kuma Abdullahi bin, akan Abbas dan Abdul Muttalib manzo Allah yi. Saboda haka masu hana aikin alkhairi su ji tsoron Allah, domin hanawa toshe hanyar alkhairi. Su bar mutane da Allah. Mutane duk wanda suka yi aikin saboda zatin Allah, Allah zai karɓe su a gwargwadon yadda suka yi mu'amala da Allah. Babu wani abin da za a iya ce wannan hadisi ra'ifi ne saboda haka kar kai sallah, hadisi ra'ifi ne kar kai sadaka, hadisi ra'ifi, wannan babu shi a cikin ka'idan addinin musulunci gaba ɗaya. In aiki na alkhairi ne, a aikata shi. Babu wani abin da ko da hadisin al'afu min ba'di ana amfani da shi a babin ibada. Ba an ka duba Bulugul Marami, ya za ka yi? To ai addinin ma ba zai tafi kenan gaba ki ɗaya, balle na wafil alkhairi. Saboda haka masu yin aikin alkhairi, azumi za ku yi, ku yi. Wanda ya ce in kai ba lada, ƙarya ne, Allah zai baka lada yawa. Saboda haka duk wani abin da ka yi, ka yi shi na aikin alkhairi, ka yi shi. Duk kaji ko da an ce ma riwayar da'ifi ne, ka yi shi, kar ka hana mai yi. In kuma ka hana shi, baka da dalili. Wannan shine yadda aka sani a cikin addinin musulunci. Allah ya taimake mu.